'Yan uwana masu albarka, ina yi ma kowa fatan alkhairi wanda suka zo nan ga. Ubangiji Allah ya mai da mu gidajen mu lafiya. Ni mai magana suna na Sa'idu Haruna. Abinda nake so in yi tambaya a kan shi, shin wai a Nijar wanga karan ne aka taɓa juyin mulki, ko ko an taɓa yi kamun a yi wanga na Bazoum? An taɓa yi ko ba a taɓa yi ba?
An taɓa yi.
To me yasa duk wanda ake ma juyin mulki da Faransa da ECOWAS ba su ba da goyon baya a maida su bisa kan kujerarsu?
Don ba talakawa ba ne a ransu.
Bazoum shi kadai an mutum, shi kadai a ɗan Nijar. Su wa'ancan da aka yi ma kudeta suka dangana suka yi sinye. Akwai wa'anda aka kashe, an kashe Bare, ba a yi magana ba. Sai shi Bazoum shi kadai ne ɗan Nijar. Tambayar da nake ma CEDEAO da Président kinta, shugaba Tinubu, ina tambaya da Faransa da kuma 'yan koren Faransa da na CEDEAO, 'yan ƙasanmu da suke cikin ƙasa. Shin Bazoum shi kaɗai ne mutum, shi ɗaya ne bani Adam? Duk wanda aka kashe ba mutane ba ne, sai shi kaɗai? Eh? A kan shi ne a kawo mai 'yan Nijar hari, a ce a kashe 'yan Nijar. To shi sani fa, in aka kawo wa'annan sojoji hari, to shi ba da rayuwar shi ba. Ya tabbata haka. Kuma su ma masu goyon baya a kawo harin yanzu sun hito sun nuna mana ba Nigerian suke kishi ba, su kishin Nijar, kawunan su suke kishi. Kawunan su suke kishi, ba Nijar suke kishi ba. To mun gane komi, an yi walƙiya mun gane. Yanzu mun tabbata, yanzu shi Bazoum ko da example yanzu ya hito aka sake shi aka ci gaba da haraka, yana tunanin zai hito ya kawo wata jam'iyya wadda zai je, in ya je karkara ko birni, mi zai gaya ma 'yan Nijar? Al'ummar Nijar mi zai gaya musu? Zai gaya musu shi yana kishin Nijar ne, kuma ya ce a kawo ma Nijar hari? Yana neman taimako daga Amerika, Faransa, su kawo ma Nijar hari. Yana ganin yanzu in ya sake hitawa zai takara, yana tunanin zai yi wani tasiri ga al'ummar Nijar. To shiga ne fa, yanzu ne gaskiya ta bayyana. Dama mun ce ba 'yan kishin Nijar ba ne, 'yan kishin kawunan su ne, kuma ta hito haka. Idan yana kishin Nijar, tun da aka kama shi ya kamata ya signature, ya yi démissionner, ya nuna cewa kamar yadda Tandja ya yi. Tandja cikin awa 12 ya yi sai ya ce kar a taɓa kowa. To shi dai ya yi 'yan Nijar da ya yi kowa. Dama an ce mana ba Nigerian ba ne. Yau muka tabbata ba Nigerian ba ne. Tunda ba ya kishin 'yan Nijar. Talaka Nijar kowa ya sani.
Ba shi kaɗai ba ne ba, da magoya bayansa duk ba 'yan Nijar ba ne ba.
Babu wani wanda zai hita waya mana tutiyar cewa a'a shi yana son 'yan Nijar a cikin tahiyar nan tasu, cikin group kin nan tasu. Ba mai kamar Nijar. Kawunan su suke so.
Tabbas.
Ba su san Nijar, ba su 'yan Nijar.
Ta huto fili.
Idan mu talaka mu gane, wanga sako ina tura shi ga ECOWAS
da duniya.
Duniya gaba ɗaya.
Duk wanda yake da hankali ya yi karatun.
Duk wanda ya kamata wanga sako ya je kan shi, na tura shi zuwa kan
al'umma. Ba mulkin danniya, mulkin zalunci.
Kuma muna kira ga dukkan 'yan ƙasa inda suke su ba da goyon baya ga Général Tchiani. Nan mu ma 'yan waje muna yin bakin namu ƙoƙari. Muna kuma tir da Allah wadai da France da ta zo ta mun kaka gida shekara da shekaru tare da wa'ansu 'yan koranta daga cikin 'yan ƙasashenmu. Allah Ubangiji ya kare mu sharrinsu.
Mulkin mallaka! Mulkin mallaka! Mulkin mallaka! Taimaki Nijar.
To, na biyu kuma muna ƙara miƙa matuƙar godiya ga 'yan uwanmu duk inda suke. Salamu alaikum.
Da farko dai, ni kira da zan yi akan CEDEAO ne da kuma 'yan koren. Mu a matsayinmu na 'yan Nijar, kuma a matsayinmu na makwabta tsakaninmu da Najeriya, wannan abin da shugabansu yake so ya yi, su kansu 'yan Najeriya su fahimci cewa wata fitina ce yake so ya kawo. Saboda haka wannan matsala da ana ta riritawa akwai matsala a Nijar, a rikici ne, babu wani rikici a Nijar. Mu 'yan Nijar babu rikici tsakaninmu. Wannan haraka ce ta siyasa, haraka ce ta cikin gida. Saboda haka wannan 'yan Nijar ta shafa, 'yan Nijar su kaɗai za su iya magance wannan matsalar tasu.
Saboda haka muna gargaɗi da ECOWAS da l'UEMOA su gane cewa wannan barazana da suke yi, to su tabbatar da cewa idan suka kaddamar da ita, to mu kuma da mu da su, wallahi sai abin da Allah ya yi. Saboda sun gane cewa ba wai
Mulkin gado!
Nijar ba suke so, abin da Faransa take ɗauka a Nijar, abin da Faransa take ɗauka a Nijar da abin da su karnukan CEDEAO ke samu a Nijar shi ne suke so. Saboda haka wannan gwagwarmaya ta 'yan Nijar ce, wannan gwagwarmaya duk wani mai son Nijar ya kamata a ce ya goyi baya. Sannan a kira na biyu ga 'yan ƙasa wanda suke cikin ƙasa Nijar, abin da muke so a gare su shine su sa ido. Su sa ido akan duk wani shigi da fice, abin da ba su yarda da shi ba, su gaggauta sanar da hukumomi mafi kusa gare su domin a ɗauki mataki.